Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 11 ga watan Zulhijja, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 7 ga watan Mayu shekara ta 2025. Muna cikin sha'anin shagulgula na babbar sallah, Ubangiji Allah ya maimaita mana. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka da ƙasar Amurka. Tsohon ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci. Wannan ta sa bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, Muhammad Ataka ya ɗauki ɗamarar ci gaba da gwagwarmaya domin dafa gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Baba Cani, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin al'umma mun lura kuma mun gane. To masu sauraro, da farko dai kamar kullum, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka yana tafe domin cika da ƙaurinsa na fara miƙa saƙon jinjinarsa, gaisuwarsa zuwa ga Janar Darme Abdulrahman Tchiani tare da tawagar cikin gwamnatin CNSP, tare da saƙon barka da sallah zuwa ga ilahirin al'ummar duniya, musamman ma na ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma kafatanin al'umma masu bibiyar sa a daidai wannan lokaci a cikin filin Lura Mu Gane. To masu sauraro, a yau dai filin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka zai ci gaba da koro batutuwa bisa kan tattaunawa da aka yi da shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Sai dai a wannan karan kuma a cikin filin namu ne Muhammad Ataka zai yi amfani da wata tattaunawa da aka yi da sarkin musulmin Junju, mai martaba Sarki Hambali, wanda aka yi da shi a gidan talabijin. A don haka Muhammad Ataka ya tsakuro kaɗan daga cikin ababe masu mahimmanci da ya faɗi, domin su ne za su zama mafi yawancin shirin namu na yau, saboda zancen ƙasa ake yi kuma al'amarin ceton ƙasa ne da 'yancin ƙasa, domin fahimtar da al'ummar ƙasa, ba don komai ba sai don al'umma mu lura mu gane. Jama'a, a yau da Muhammad Ataka a nan zai tsaya, ba zai shiga cikin dogon zantuka ba, duk da ya ƙoƙarinsa na ganin ya faɗakar da 'yan ƙasa domin mu fahimci inda aka sa gaba, ƙarewa da ƙarau, domin al'umma mu lura mu gane. To masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurara cikakken shirin da muke ɗauke da shi a cikin wannan rana ta babbar sallah. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Masu sauraro, da wannan zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Ont décidé d'un embargo inédit.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Gane. Filin da muke gabatar da shi kowace safiyar Subdu a daidai wannan lokaci a bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da Sahara FM. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Na da shakka a daidai wannan lokaci ba kwa da iyaka domin ku ji abin da nake ɗauke da shi. Ko da yake zan fara da isar da barka da sallah zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar da al'umma musulmi ta duniya gabaki ɗaya wanda suka gabatar da sallar layya. Sai mu roki Allah mai kowa mai komi ya nuna mana baɗin baɗaɗa a daidai wannan lokaci, ya nuna mana muna da rai a cikin wannan sallah. Allah Ubangiji kuma Ya tabbatar mana da cewa alhazzanmu da suka tafi ibada, Allah Ubangiji ka maido su gida lafiya. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi duk addu'o'i da salloli da suka ma ƙasar Nijar, saboda mun bibiya mun gan su ƙwarai a bisa kan yaran gizo. 'Yan Nijar da suka tafi haji a bana, da suka ma ƙasar mu roƙon Allah, da suka ma shugaban ƙasar mu da CNSP roƙon Allah. Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasa. Allah Ubangiji ka fudda mu a cikin matsala. Allah Ubangiji ka kumetar da maƙiyanmu. Allah Ubangiji ka tona sirrin dukkan maƙiyanmu na nan cikin gida da na nesa. Allah Ubangiji ka ba wannan bayin Allah da ke shaye da ragamar mulkin ƙasar nan tamu ta Nijar ƙarfin tafiyar da wannan gwagwarmaya, da wannan yaƙin da muke nan muna yi, da wannan yaƙin da ƙasa take nan tana yi. Yaƙi wanda ya zama halal halal shine na tabbatar da 'yancin ƙasa, na tabbatar da ganin cewa ɗan Nijar a yau ya fita a cikin talauci, na tabbatar da cewar a yau ɗan Nijar ya san arzikin da ake tonowa a cikin ƙasarsa ina ake sashi, na tabbatar da cewar a yau ɗan Nijar zai zama mutum mai arziki, mutum wanda zai tashi a cikin arziki, a cikin liyafa, a cikin ni'ima. Allah Ubangiji ka tabbatar da wannan dukkan saloli da roƙon Allah da aka yi a haji. An yi sallah lami lafiya a Nijar, mun gani a cikin talabijin. Mun ga kuma takaka shugaban ƙasa mai daraja, Président de la République et chef de l'État et chef suprême des armées, Général d'armée Abdurrahman Tchiani, ya halarci wannan sallar da aka yi idi. Kuma mun ga yadda ya karɓi jama'a da dama da suka zo a fadarsa domin su masa barka da sallah. Allah Ubangiji ka nuna mana baɗi a daidai wannan lokaci kuma an je a fadar shugaban ƙasa an yi ma Abdurrahman Tchiani barka da sallah. Kuma wannan zai tabbata, in sha ma Allahu zai tabbata. Allah Ubangiji ya tsare ka, mon général. Allah ya tsare ka. Kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da kumetar da mutanen da suke nan suna neman ganin ƙarshen wannan mulkin. Mutanen da suke nan a yau, musamman ma a cikin gida, wanda suke nan dare da rana ba sa da aiki sai neman wai ganin kowace hanya ce za a bi domin a gani an gurfanar da wannan mulki. To, mulkin da Ubangiji ya girka, mulkin da Ubangiji ya tabbatar da shi ne, ban gani ba ta kowace hanya ce kai ɗan adam, halitta Ubangiji, za ka gurfanar da wannan mulki. Ƙarya ne. Wannan mulkin ban gani ba ta wace hanya ce a yau bisa kan duk irin salloli da ake yi da roƙon Allah da ake ma wannan bawan Allah da CNSP, ban ga ta wace hanya ce ba za a gurfanar da shi duk da irin makircin da ake nan ana yi. Jama'a, mu lura mu gane abinda Abdurrahman Tchiani yake ciki a yau. Ya kamata mu duka mu tashi mu lura mu gane. Wannan bawan Allah ya kama mulki a daidai lokacin da ƙasar mu aka so a je a saida ta. Yanzu da ya kama ragamar mulkin ƙasan domin ya ceto ta, sai aka yi katari aka tashi. Bayan duk gwagwarmayar da muka nan aka yi a Nijar, aka yi a Nijar, aka kawo goyon baya ga CNSP da shi kansa Abdurrahman Tchiani. A kwana a tashi, wa'adin da karnan farautar Turawa suka ce Abdurrahman Tchiani zai yi bisa mulki, wannan wa'adin ya kai har ya wuce, ba abin da zai same shi. Ya kasance a yau wannan bawan Allah da CNSP ya fuskanci yaƙi daga ko'ina. In na ce yaƙi daga ko'ina, daga ko'ina ne ake nan ana yin neman hanyar gurfanar da shi. Ana bin hanyar ta'addanci, ana bin hanyar tattalin arziki, ana bin hanyar 'yan uwanmu namu na kanmu wanda suke nan cikin gida a yau a Yamai, Zandar, Maradi, Agadas, Tawa da Difa da sauransu. Ta kansu ake bi a gurfanar da Abdurrahman Tchiani. Kwanakin baya da ya huto yi magana, ai kun ji a ranar Laraba. Da na huto na fassara muku filla filla, kuma na sa muku filla filla abin da ya faɗi. Ba zan dawo a basu kansa.
Saboda magana tana bisa kan TikTok, tana bisa kan YouTube. Abinda shugaban ƙasa ya faɗi kuna iya komawa ku ci gaba ku saurara. Amma wannan bawa Allah kalmarsa ɗaya ce kullum.
Ka ɗauka ma alkawali 'yan ƙasarmu, mun ka ɗauka ma alkawali, mun ce radda mun ka ci amanar ƙasarmu da 'yan ƙasarmu, Allah ya yi musu sakamako.
Shikenan.
Mun san mu abinda kaji wani yana gai yayi ta gai. Mu Allah mun ka ce, tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba. Kenan ba ta yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas ba ne, tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako.
Insha Allah.
Kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gai.
Kwarai kuwa.
To.
Kwarai kuwa.
Mu lura mu gane, mutumin da ke hutowa yana wannan kalma, kun taba ji a jamhuriyar Nijar shugaban ƙasar da ya huto ya taba yin irin wannan kalma? Ku gaya mini. Ni da nike muku magana, na ga mulkin Seyni Kountché, na ga mulkin Ali Saibou. Bayan mulkin Ali Saibou, na ga mulkin Muhammad Usman, na ga mulkin Bare Mai Nasara, na ga mulkin Wanke. Lokacin nan ina shi tanja ne ku. Duka wannan mulkin na gansu. Ban taba ji ɗaya daga cikin wannan mulkokin wanda zai hutuwa ya ce idan na ci amanar ƙasa Allah saka, Allah saka ma ƙasa. Ban taba jin shugaban ƙasa wanda zai huto ya huddo wannan kalma ba. Ku gaya min ɗaya in dai akwai, watakila na yi error. Ni ɗan adam ne, ba na cewa I'm 100%, no. Amma a yau abin bakin ciki, duk da abin da wannan bawan Allah ya yi, ba na komowa in zana, in zana, in zana, in zana. Mutumin da a yau yana kokowa da ƙasa kusa da 27 na Turai. Na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba. Tilas jama'a mu lura mu gane, wani lokacin sai ina komowa ina gaya muku. Kar ku manta, Abdurrahman Tchiani baya yaƙi da masu babur 'yan ta'adda. A'a, Abdurrahman Tchiani yana yaƙi da ƙasa 27 na ƙasashen Turai wanda suke nan a yau suna amfani da 'yan ƙasarmu a cikin gida domin a gurfanar da shi. Ya huto ya yi magana. Abin ya kai inda ya kai, ya huto ya yi magana. Saboda Allah da Annabi, ku diba ƙasar Burkina, ku diba ƙasar Mali, yadda suka kawo goyon baya ga shugaban ƙasarsu, ga gwamnatinsu. Mali ba ta da matsala. Matsalar da Mali ke gare ta wani lokaci da kuka gani shine 'yan siyasa waɗanda suke bayan jam'iyyun siyasa an roshi, amma suna tare da abin da gwamnatin Mali yake na yanayi. Burkina Faso a bar ma zancen. Billahi lazi baka taɗo wani zancen ka taba Traore ko ka taba Burkina, kansu ɗaya. Amma mu muna gaugawa. Tchiani ya kama mulki yau kusan zai shiga shekarar shi ta biyu. A'a, muna fatar mu ga Niger ta koma kamar Dubai. Niger ta koma kamar ƙasa dai gata a shekara 2, duk da abin da ake na ana mana. Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare CNSP. Amma kafin in rufe shafin kamar general, Allah ya baka zuciyar musulmi. Allah ya baka zuciya wadda baka iya taba kuje, kuje ma in ya taso baka iya bige shi. To amma mon general, iko iko ne, ƙasa kuma ƙasa ce. Ka san da cewa a yau miliyon 26 suka azama nauyi, suna kallon ka, suna kallon ka. Wani al'amarin ka yi tause, ka ce ba za ka buga ba, ba za ka yi wani abu ba. Mon general, ni dai a matsayina na ɗan gwagwarmaya, Mohamed Ataka Nigerian, wanda ke bisa rezo yana magana domin kawo ganin ƙasarsa ta kubce. Shawara ta ɗaya ce, mon general. Zuciyar musulmi gare ka gaskiya ne. Amma ina ji Allah ma in ya ce munafiki ka gan shi ka san yadda ka mashi, ai ba laifi ba ne.
A yau abin da muke saurare ana faɗi bisa kan réseau, ana nan ana tunzura mutane, ana ababe. Amma saboda zuciyar da Allah baka ta musulunci, baka so ka takura ma kowa. Na san da haka nan. Mon général, a buga. A buga. An san su kuma ana ganin su kuma muna tare da su. Kuma yau waɗanda suke ƙasar waje ma suna nan suna abin da suke nan suna yi, muna iya ta wata hanya mu samo su. Hakki Allah mangi. Billahi lazi la ilaha illa, ba na iya faɗin wasu mulki na wasu ƙasashen waje wanda a yau waɗanda suke takura ma mulkin a ƙasar waje ma an san da za a yi a samo su, an san za a ciyo kansu ko kuma a san yadda aka gallaza musu. Kana ji kana gani ɗan Nijar yana Abidjan, kana ji kana gani ɗan Nijar yana Najeriya, baya da aiki sai hutowa gallaza ma wannan mulkin, yana fatar yana murna in aka yi 'yan ta'adda suka yi suka kashe mana soji ɗaya, biyu, uku, yana murna. A huto kuma ana magana, ana magana, kuma mutanen ga an san su, an san ina suke. Za mu ɗauki mataki insha Allah. Ni na faɗi haka. Za mu ɗauki mataki ga ku waɗanda kuke ƙasar waje, muna ganin ku a bisa TikTok, a bisa YouTube kuna fitowa. Magana ɗaya ba ku da sai Allah kaza haka kuna ta magana. An san inda kuke kuma duk ana record kinku. Za a yi haka. Billahi lazi la ilaha, ni inda ni mashawarcin shugaban ƙasa ne, conseiller, billahi wani abu, Allah wani abun da nake gani dan ina nesa ne, ina ganin ina jin takaici. Takaici ne nake ji kuwa, kai ga ka an yau Allah ya tsirar da ƙasarka. Allah ya tsirar maka da ƙasa, ya hudda ƙasarka cikin matsala. Jama'a, mu lura mu gane, Allah ya hudda maka ƙasa cikin matsala. Allah ya sa ƙasarka bisa kan hanya ta ci gaba. Kana so ka maida mu baya. Kana nan kana duk abin da kake yi domin a maido mana mutanen da suka cuci ƙasar nan. Saboda kawai kai an yanke maka hanyar cin makaroni da salati a gidanka da iyalinka. Ana ganin su kar. Na rantse da Allah, gwamnatin Tchiani yana kallon su kar. Amma Tchiani musulmi ne. Baya so ya taba. Saboda shi na sa muku sautin shi inda ya ce ya dogara ga Allah, ya dogara ga Allah. Gaskiya ne, mu dogara ga Allah, wannan kuma shine babban makami ma ya hi bindiga. Billahi lazi, in ka dogara da Allah ya hi bindiga. Ya hi ƙarfin ka je ka ciyo kan wani ko ka mishi wani abu. Amma wani lokacin, mon général, mu tashi mu motsa. Shawara ta da nike baka kenan, mu motsa, mon général, il faut pas, il y a pas de pardon. Na faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba, on est dans un régime de refondation. Muna cikin refondation kin République du Niger. Niger da aka tsine da ta lalace. Niger da ta aka walakanta. Ita ce yau kana nan kana nemo rayuwarta, kana nan kana ceto ta. Amma waɗanda ba su gane ba, karnan farauta ba su lura ba, suke nan suna maka bakalkashiya a san yadda aka yi da su. A wannan makon na saurari wata muhawara da sarkin musulmi na Junju Ambali. Mutum ne mai ilimi, sarkin gargajiya ne wanda idan ka ji yana magana, yana maganganu masu ma'ana. Maganganu masu ma'ana wanda a ganina ya kamata mu lura mu gane, mu dinga saurare mu ji. Sarkin gargajiya ne ke magana bisa kan al'amari na tsaron ƙasa da kuma iyakoki da ke gare mu. Mu saurari sauti na farko wanda zan sa muku na sarkin Junju Ambali.
Iyaka. Kenan kaga dole ne ita gwamnati mai albarka tana ta ɗaukan yara duk shekara, sai ta ɗauki wurin mutum 12,000 zuwa 14,000 duk shekara ne. Duk shekara ne. Yanzu sai sun ka hito da salon harkokin diplomasi da harkokin cooperation duka sun ka jaye. Kenan kana ganin takunkumin na har yanzu akwai shi. Hada-hada ta kasuwanci babu ko guda Nijar. Babu, duk an halaka.
Sun ka zo kuma sun ka halaka mai harkar noma, an kai ta yada labaru ana a halba nan, sai ba ta yi noma ba, Tilberi yankin Tera ba a yi noma ba, na Maro abin ga Dargol ba a yi noma ba, Gwata ba a yi noma ba, wancan yanki na Tilberi shiya Anzuru da ya sa Kwara da su Sindar in ba a yi noma ba, ya kasance yankin Dosso ba a yi noma ba, kenan za a yi yunwa.
Kwarai.
In an kan yunwa buƙatar su ta biya, tunda abincin da waje ne ake hitowa da shi sai a ƙara sa shi ya tsada. In ya tsada dan Nijar in ya ci ya ci kai na hita baya gare ku. Kaga wani salo da an ka hito da shi, kuma sun ka hito da wani salo, wake yin sefa suke yin kayan su, wake riƙe da Banque Centrale suke riƙe da Banque Centrale, sai sun ka riƙe duk hada hada kuɗi. Bankunan mu yau suna cikin matsala, bankuna namu suna cikin matsala ta hita hankali. To kenan in an ka hana kuɗi hada hada kuɗi, an ka hana noma, kuma an ka kasance an ka buɗe hutace da yawa, to dan Nijar sai ka ya koma suka. To sukan nan da zai koma su buƙatar su ta biya, buƙatar su ta biya, tunda kullum suna nan suna nazari ne da wani irin salo za
su ci mu yaƙi ba.
Eto, jama'a mu lura mu gane, ai biri yayi kama da mutum. So nawa nake kira gida in tambayi mutane su ce mini ai in ka tafi banki, maimakon a baka jikka 200 sai a ce babu, sai dai a baka jikka 100 ko 50, babu kuɗi. Ai kun ji abin da sarki ya faɗi. To wannan abu ne da shi Abdurrahman Tchiani bai huto ya gaya muku ba, amma muna cikinsa takunkumin nan. Na rantsa da Allah takunkumin nan ba a huda shi ba. Ba ku san irin dabon da ake yi a Nijar ba a yau. Bankoki suna aiki, ana biyan ma'aikata kowane wata, ana nan ana biyan ababe da dama a Nijar. Ba ku sani ba. Wannan bawan Allah kaɗai ya san abin da muke ci, daga shi sai CNSP, sai Premier Minister. Amma ku ba ku sani ba, mutane ba a sani ba, ana gaugawa a'a. Il faut qu'on ait des milliards dans la banque. A zo sai bankoki sun samu kuɗi, kun san an rihe komi da komi, takunkumin da ake nan ana ta mana har yau akwai shi. Ai kun ji ya faɗi. Kai, Allah Ubangiji ya tsare mana ƙasar mu. Shi dai muke fata. Ababe da dama suke nan suna yi. Su yi amfani da kabilanci. Su yi amfani da ababe da dama wanda a yau su ne suke bi ɗaya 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 bayan da ake tada mana hankali akan hare-hare da dama. Saboda an san ɗan Nijar a yau idan ya gani nan gashi gashi nan da nan, le Nigérien se décourage rapidement. Ɗan Nijar nan da nan ya sare, kamar ka sare ka ce kai ni dai wallahi ni wannan abin ya ishe ni, billahi ni ya ishe ni, na yi ta yi, na yi ta yin marche, na kawo goyon baya, abin ya ishe ni, ni yanzu wanga gwamnati ban ga alama za mu yi arziki ba. Haka ne Nigerian. Shafi na 3, eleman kina na Ambali.
Kabilanci bai taɓa aihuwa alheri ga ƙasa. Duk inda kaga ana yin shi, to mutanen nan ba su san me suke gayi ba, saboda duk wanda kaga yana ka kabilanci Nijar, to ya jahilci Nijar. Yamai ba Nijar ba Yamai bace, ba Yamai bace ɗan Nijar. Ni da ke magana, uwata Bazabarma ce, yata mijinta Bahillace ne, ƙanina wanda ke bini matar shi Bazabarma ce. To haka Allah ya sa Nijar an yi armatakewa. Armi babu irin wanda ba a yi ba, babu kabilar da bata armi wata kabila ba. Mu haka za mu zakwa mu yarda don 'yan rubuce-rubuce mutane na rubutawa, mu zo mu haɗa kanmu. Me an riba mu ga faɗa ta kabilanci? A gaya mini riba da za a samu. Wa'yan da ke ga rubuce-rubucen, me an riba su in ƙasar ta shiga cikin juna? Me an riba su? To shine zancen yana da yawa. Shi abin da shi shugaban ƙasa ke so mutane su gane, ƙasar in ta shiga me an riba?
Idan ta shiga matsala.
Me an riba? Déjà makiyan sun yi mata yawa. Matsala ana ciki, tunda ba ma Canin ba, ko da wani shugaban ƙasa ne ke ga mulki ga yanzu, bashin da iske na miliyar 5,000 akwai, ko lokacin biyan su yayi. Kuma cikin muna cikin takunkumi ga yanzu.
Bashin da shi Cani ya iske.
Wanda ya iske, wanda ya gada.
Wanda 'yan siyasa sun ka ci.
Wanda ya gada.
Na'am.
Miliyar 5,000 da wani abu. Ko lokacin biya yayi. Na ƙasar waje shi ke da matsala, tunda in baka biya da ya huce karuwa ne yake yi.
Aihuwa shi kai.
Aihuwa.
Kuɗi da ruwa suke.
Kuɗi da ruwa suke mai yawa. To kaga irin waɗannan abubuwa shine ya kamata mu bar cin juna tsakaninmu, mu haɗa hankulanmu. Ƙasar ga tamu ce. Cani ce an kai shugaban ƙasa ne, lokaci gare shi da Allah ya bashi. In yayi wannan lokaci, wani kuma lokaci Allah sai shi kawo wani.
Na'am.
To kaji, a taƙaice mutane su gane alheri, fitina ba ta taɓa shuka alheri. Kuma wallahi ƙasa ga addu'a ce ke riƙe da ita. Mutane na nan tsaye suna ta addu'a, Allah Ubangiji ya haɗa hankulan mu 'yan ƙasar mu gaba ɗaya.
Amin summa amin, Sarki Ambali. Roƙon Allah shi ke riƙe da ƙasar mu kamar yadda ka faɗi. Wannan kuma gaskiya ne. Kuma wannan yana nan yana tabbata. Yana tabbata saboda a yau mutane ba su lura su gane da ababen da ake da nasarori da muke samu. Mun samu nasarori ba ɗaya ba su biyu ba. Mu hudda ma zancen wai nasarori ta wajen sojoji wanda ba a so a faɗi. Akwai nasarar da a yau ta wuce da mun yi sallah a jiya lami lafiya a Nijar. Alhali shugaban ƙasa ya faɗi ya ce abin da suke so a yi ya kasance an yi sallan nan a cikin tashin hankali. Ku gaya mini ina aka yi tashin hankali a Nijar? Idi aka yi kaf a Nijar lami lafiya, alhamdulillah. Shugaban ƙasa ya tahi filin idi masallaci ya yi sallah ya komo, an je fadar shi an gaida shi. Abin da suka yi fata bai tabbata ba saboda Allah bai ba da hanya haka ba. Ku diba irin abin da Allah ya ba mu a yau. Layya aka yi a yau, raguna shugaban ƙasa ya tsaida a yau, kowa ba a faɗi. Ba a faɗi. Ni ina da iyali da yawa, ina da na aika. An yi kira na an ce mini mun gode, mun sayi rago 50 mil, jikka 50, billahi lazi. Wanda yake neman rago jikka 200, jikka 300, jikka 180, wannan shi ya sani. Amma an samu rago jikka 50, ni na aika kuɗi gida saboda ina da gida, ina da ƴan uwa a Yamai, a Agadas, a ko ina, na aika jikka 50 an samu rago. A bar zancen kawo zancen wani abinci shinkafa da su, kun ci abinci lami lafiya, shinkafa ga ta nan, dawa ga ta nan, alkama ga ta nan, amma ba a kuɗi. Wannan ababen duka roƙon Allahnmu da kuma matakin da shugaban ƙasarmu ya ɗauka. Nijar ƙasa ce babba. Na gaya muku, muna da ƙasa mai faɗi, billahi lazi la ilaha illa huwa. A yau a ce mu tashi da safe mu gani a cikin Nijar ya aucun centimètre occupé, na muku turanci, babu fili ɗaya, metar ɗaya wanda za a ce 'yan ta'adda ne suke nan, babu sojojin Nijar. Ƙarya ne. Nijar kaf muna kontrolinta. Muna da 'yan ta'adda ko ina bisa moto, gaskiya ne, amma kaf ƙasar mu hannun mu take. Bismillah, Sarki Ambali.
Yawan nan da Allah ya ma ƙasar ya kasance ta ko ina suna ai haddasa bala'i su. Yanzu ka ɗauka misali yankin Benin, ai kaga duk gudan saman Benin daga ba Kandi zakkuwa Gaya, zakkuwa Park W, ai babu soja ko guda na Benin.
Babu duk.
Su wa'annan zamanin wurin.
Duk 'yan ta'adda ne.
To in ka ɗauki yankin abin gan to Park, Torodi, Makalondi, ka zo Tera, Patal Koli, zone in trois frontier, me ke ga faruwa cikin wannan? To sai ka ga mutum ya huce, talaka kai kana kallo ba ka faɗi, saboda ba ni ɓoye ma komi. Alhaji Bizo, ita dai mutuwa za mu yi don mu duka, babu ko wanda ya san lokacin da zai mutu, kuma in muka mutu za mu tashi gaban Allah. Amma wagga matsala da ake cikin ta, wallahi ka ji na ce ma wallahi akwai ɗan ƙasar mu da yawa da adda hannu ciki. Abin ne babu daɗi. Akwai inda za a ɗauka har da wa'in sarakuna na ciki, malamai na ciki, 'yan kasuwa saura na ciki, sauran mata na ciki, yaran mu da yawa sun shiga cikin wannan al'amari saboda mutane sun maida shi kamar sana'a. To za ka yi sana'a da rayuwar wani? A zo ga gari waɗanda sun kai ta'addanci 'yan garin ne, kuma suna cikin garin.
Kuma an san su,
an san su ba a haɗi. Akwai masu abinci suna kai musu, akwai masu man fetur suna kai musu, akwai masu sayan makamai suna kai musu, akwai masu sayan motuna, mashin mashin suna kai musu, akwai masu sayan kamiya suna kai musu.
Masu ba da rahoto su ba ma zancen.
Su masu ba da rahoto ai suna da yawa. Ai duk bisa kan hanyoyi shaguna da yawa na nan ga hanya, sai ka iske mai jib yaggiya na police da iPhone, ka iske cikin daji ba kauye da iPhone, telefon in miliyan guda da wani abu. To sai kasance hamma cikin sauran wuraren da inda baka tunani, ya kasance hamma cikin sojoji saura ana samun wanda ba su da kishi, guda guda, biyu biyu, masu cin amana yan uwansu, masu cin amana ƙasarsu.
Subhanallah.
Amma abin da mutane sun kamanta, sabkar Qur'ani biliyan nawa an kai ƙasar ga al'amarin da ga Allah an ka maida shi. Ko nawa kan mallaka, ko nawa kan mallaka, Shi da shiri da aike ne kiran bala'i ko ya tahin sai ya dawo ga bisa kan wanda ya neme shi. Kenan ba waɗansu bataliya ba ne an ka ɗauko da waje. A kusarta akwai mercenaire, amma akwai mutanen mu da yawa ciki.
Muna kai.
Su sun kai yawa, saboda ɗan Nijar kullum ina haɗi sai Allah, sai Allah. Wallahi halayyar ɗan Nijar sai Allah. Kai yanzu cikin wanga tabi'a da ake ciki har ga yau babu inda aka ce wanga yanki ya zauna wani. Ana iyaka ƙoƙari, amma complicité interne, complicité muna huci shi ga sa abu in ba mutane sun yi kansu karatun tana su ba, wallahi akwai matsala sosai. Tunda inda zaka ca cikin al'umma ana samun sauran sarakuna cikin al'amari, ai ka sabu ya lalace. Cikin al'umma a ce malamai suna da hannu ciki, sauran malamai na da hannu ciki, ai ka sabu al'amari ya lalace. Cikin 'yan kasuwa a ce duk ribar da suke samu ta tsakani da Allah, a samu waɗanda ke sa hannu ciki suna kai musu abubuwan da bai kamata ba. Masu ba da rahoto, masu 'yan shaguna bakin hanya, sai ka iske ga gari bai wuce mutum 10, kuma kudu sati sai an kai ton 20 na siminti na shinkafa, Na abinci, wake sayan shi?
Na abinci.
To sai kasance akwai 'yan garin waɗanda ke ba da rahoto, sojoji sun yi kaza, wane ya yi kaza, ya yi kaza. Riban bi za a samu ƙasa da tawace a gaya ne, wace riba ce akwai? Ba mu da wata riba wallahi. Duk wannan tabi'o'i da muke na muna yi shi yasa makiya suna nan suna shiga. To shigar da suke gani, mutanen mu kuɗi ake gasawa, saboda su waɗanda ke goya musu baya sun sa maƙudan kuɗi, kuma suna ga unhwani da 'yan Nijar. Saura na ƙasashen waje, saura na nan cikin gida, saura na nan cikin gida, waɗanda ke da hannu cikin ga abu, amma in ka ganin su zana kamar waliyai. To abun da muke roƙo, ba mu ɗan Nijar ko guda mugunya addu'a, mu da muna roƙon Allah, Allah shirya mu da ɗan Nijar, Allah shirya mu ƴan uwanmu da a can Ghana, ƴan uwanmu da a Abuja, Sokoto, Canada da sauransu da ke faɗin wa'yansu abubuwa, kasu mance duk ƴan uwansu na nan Nijar, duk ƴan uwansu na nan Nijar. Ana faɗa ana ce an yi kaza, an yi kaza bisa kan harkokin kabilanci. Wallahi mu bakan mu karatun ta natsu. In baka ba wata kabila arme ba, wata kabila ta baka arme. In kai baka arma ba, ɗanka zai ɗauko ya kama. In ubanka bai yi ba, to bashinka zai ɗauko ya kawo.
Jama'a, mu lura mu gane. Sarkin gargajiya ne ya yi magana. Kuma ku kun san sarkin gargajiya huto magana ga da ya yi. In baya da hujja ko kuma bai san haka ne ba, ba zai yin ta ba. Kuma in ya san da shugaban kasa bai san da wannan magana ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan sarkin ba zai huto yi wannan magana ba. Kun ji abin da ya faɗi. Ya ce ba zai ɓoye komai ba. Wannan al'amari akwai hannun sarakan gargajiya suna ciki, malamai suna ciki, 'yan kasuwa suna ciki, 'yan ba da rahoto suna ciki. Sarkin ya faɗi haka, ya ce abin ba can faɗi da kunya ma a faɗi a yau. Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya tsare ka. Yanzu ne muka fara muka lura muka gane. Wurin da sarkin gargajiya ya shiga ta'addanci yana goya ma 'yan ta'adda baya. Wurin da a yau malami ya shiga al'amarin ta'addanci yana goya ma 'yan ta'adda baya. Wurin da a yau 'yan kasuwa suka tashi suna goya ma 'yan ta'adda baya. Wurin da a yau 'yan rahoto suka tashi suna goya ma 'yan ta'adda baya. Jama'a, ku tashi mu ma Abdurrahman Tchiani roƙon Allah, mu ma ƙasar mu roƙon Allah. Billahi la ilahu, an gaya mini. Da na ji wannan labari na yi kiran gida aka gaya mini, aka ce mini akwai ni fa ɓarota nake, kun san Muhammad Ataka ɓarota yake, in ta zama mini laifi ya zama laifi. An bani wata sha aka ce mini Tera, Tera, ni haka aka gaya mini, kira na aka gaya. Aka ce yawancin matasa na garin Tera yawancin su duka suna cikin ta'addanci, kuma an sani ba a faɗi. Moi, c'est ce que j'ai appris, on m'a dit ça. Je ne sais pas. Ban sani ba. Wai example ne guda na baku in ce muku wai me yasa kulliyomin a wannan yankin ake tashi ana attack. Sarkin Ambali ya faɗi ya ce ana amfani da mutanen gari, ana ji ana gani. Matasa ke tashi an musu salar ana ba su kuɗi. Su tashi su yi attack kuma su komo cikin gari kuma an san su a ƙyale su. A ce an yi attack dans telle région, la région de Tera, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Moi, je sais, j'ai pas de preuve. Mais biri yayi kama da mutum.
Kullu yomin a ce wurin yanki ɗaya ne, wuri ɗaya ne ake yi, kuma ba a kulle komi. Matasa an tasu sun tashi dan ba su da aiki, kawai sun shiga ta'addanci, kuma uwayensu da sarakansu sun tufa musu asiri, suna ji suna gani an ƙyale. Kuma a tashi a ce ana ganin laifin Abdurrahman Tchiani. Bawan Allah, mene ne iya yi? Kuna kallo ɗiyanku su je su kashe sojoji, su je su yi ɓarna, kuma kuna ji kuna gani ku ƙyale. Kuma shi za ku zargi ku ce a dans telle région, dans tel arrondissement babu sécurité. Bayan wannan, jama'a, lura mu gane duk ababen nan da ake yi, bayan wanda na faɗi, sai a yi amfani da kabilanci, a kawo kabilanci a sa. Al'amarin kabilanci ba abun wasa ba ne. Kun jiya da farko sarki ya faɗa muku, kuma yanzu zai komo ya ci gaba da faɗin bisa kan al'amarin kabilanci.
Ka gane ko? To duk wanga abubuwa unhwani ne ake da kabilanci don ƙasar ta tarwatsa. A in ka ga yadda mutane ke magana bisa kan harkar kabilanci, sai kai mamaki, waɗanda mutanen sun ma taɓa barin Yamai, eske sun san ma inda Nijar take?
Ba su sani ba.
Eh? Yanzu kana iya zakwa kasuwar Konni, kasuwar Konni kai magana, ka kai magana Zabarmanci, mafi yawanci duk 'yan kasuwan Konni ai Zabarma ne.
Eh. Kwarai.
Eh? Sai in ka tai Maradi, manyan 'yan kasuwa da sauran 'yan kasuwan Maradi ai Zabarma ne.
sai ka Zabarmancin ma Kwarai. In ka zo kana Hausa su karɓa.
Har Difa haka. Kai na ga ɗan Gamkale wanda aiki ya kai shi Difa, da ya dawo an ka maido shi ya retraite shi, ɗiyan shi Barbarci suke yi. Inda mun ka zo nan Gamkale sai ka ji ana ce musu mai Barau. Gwarawa. Saboda ɗan Bazabarme ya koma Barbarci yake. Uwata Bazabarma ce, yanzu uwata zan kora?
Ba shi ba.
Uwata Bazabarma ce. Sarkin Bande ran uwar shi Bazabarma ce. Lamido tsohon sarkin birnin Bayero, uwar shi Ba'ara ta, ko shi ne sarkin Hillani. Uwar shi Ba'ara, kuma shi ne sarkin Hillani na birnin Bayero.
Kwarai kuwa.
To lalace duk al'adunmu su ne ake na ana yaƙa. In an ka yaƙe su, to maƙiyi zai samu wuri. Kaji wannan salo, ga salon a hana mutane noma, ga salo na ƙabilanci, ga salo na a talautar da ƙasa, ga salo na a bar abin ga mai sunan shi hada-hada ta kuɗi. To zan tambayan ka, wanda ya arme bashi, ya yi hidima armen nashi cikin bashi, an amarya ta zo cikin bashi, hayan ma an yi wata 3 ba a cikin bashi ake cikin haya. Zan tambayan ka, kuma babu tsaro, babu aikin yi, akwai matsala ko babu?
Akwai matsala.
To haka nan da waɗanda sun gadi basussuka ga abin da sun gadi basussuka, kuma sun gadi matsaloli. To abin da aka so ga mutane, su sa intérêt, su sa son ƙasar su gaba, su dahawa ma shugabannin su ƙarfin gwiwa, don wallahi ƙasar ga tamu ta, in babu Nijar babu mu, in babu mu babu Nijar. Duk kurin mu da ƙaryar mu Nijar ce muke Ni an riba mu ga tashin hankali.
Nijar ce muke ma.
Don an kashe wani, ka sani abin da ke ban takaici, wai yau sai a ce an kashe wani mutum. In an kashe mutuna, wai sai ga ana yawo da shi WhatsApp. Ana ta tallatawa, ai an kashe soja dubu kaza, an kashe mutum gari kaza, an ƙone bariki soja kaza. Mutumin kuma ran da an ka kamo shi an ka ce ba mu preuve, in yana gaban kotu bai da hujja, sai ce ai na ji an ce ni. Yaƙi bai da alheri. Idona ya gwada mini ga Ba'are Arawa cikin ƙasar Gingu sun kashe Hillani, abin da tarihi bai taɓa yi ba. Ƙasar Gingu Bahillace ya kashe Ba'are da tsagashi. Me an riba? Baƙo ya haddasa mana wanga abubuwa cikin kanmu. Ina addinin mu yake? Ina al'adun mu suke? Ina zamantakewar mu take? Ina tsoron Allah mu yake? Ina tsoron Allah mu yake a yaɗa ƙarya? Ina abin da mun ka gada ga tsohin shugabannin ƙasar ga da sun ka ce gakku yarda Ba'are yayi wasa da Bafulatani, Ba'are yayi wasa da Babarbare saboda Barbare kakan shi ne, Bazabarme yayi wasa da Bagobiri. Inda duk Bazabarmen gaske ke ga Bagobiri ca yake Bagobiri yamu. Bagobiri yamu, kowa ya sani wannan tobastaka, buzu na wasa da Bagurmi. Duk ƙasashen da namu babu su. Mu Nijar Allah ya ba mu arziki, mun armaki juna. Arme ya shiga tsakaninmu da ƙabilu duka. Kuma Allah ya sa muna da tobastaka. Amma wai yanzu a ce wai baƙo ya zo ya shiga tsakaninmu, inda Ba'are na ya kashe Babarbare, inda Bafulatani na ya kashe Ba'are, Ba'are na ya kashe Bafulatani, Bazabarme na ya kashe Bagobiri, Bagobiri na ya kashe, a gaya mini riba. In an kashe, kai da ke jin daɗi, me an riba ka? Nijar ce ta yi hasara. Tunda in soja an ka kashe.
Dan Nijar ne, in horar hula aka kashe dan Nijar ne, shi munafikin da haddasa ga huta yana ina? Yana can kwanci. Shi gurin shi ƙasar da ya tawace, saboda su riga sun sa cikin kansu in sun ka bi sun kai aiki da 'yan Burkina, 'yan Burkina suna son ƙasar su kuma suna dawo ma shugabannin su. In sun ka bi da harkar 'yan Mali, 'yan Mali na son shugabannin suna dawo ma gwamnatin su. Amma an ka bi ta 'yan Nijar ana samun baraka, ga kuɗi.
Kwadai.
Kwadai. Ga kuɗi, ga zakko a ce ai wanga bai iya ba, kai an samu kaza za a baka. Za a yi amfani da abubuwa da yawa don a raba ƙasar ka, amma in Allah ya so ya yarda burin su ba zai cika ba ko kaɗan.
Insha Allah.
Insha Allahu, insha Allahu. Sarki Ambali, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah saka da alheri, mai martaba Sarki Ambali. Na gode ƙwarai. A yau a cikin shirina na Mu Lura Mu Gane ka kama mini, saboda na ga hirarka a bisa kan talabijin ta ƙasa, na ce ni ba zan yi shirin Mu Lura Mu Gane a yau ba bisa kan wasu babato wani, a'a, zan komo bisa kan abin da ka faɗi. Saboda a yau, jama'a, mu lura mu gane, ni gwagwarmayar da nake nan ina yi ba wata bace illa in ga Allah ya tsirar da wannan mulki, Allah ya sa ƙasa ta bisa hanya ta kirki. Kuma duka ababen da na sa a yau sun zamanto waton ababe ne wanda a ganina ya kamata mu lura mu gane, mu tashi tsaye mu kama ma wannan mulkin namu. Makiya ba a rasa su, munafukai akwai su kulliyomin, akwai su kullum, amma kun ji a ƙarshe abin da sarki ya faɗi. Dan menene ba ma da zuciya 'yan Burkina Faso? Dan menene ba ma da zuciya 'yan ƙasar Mali? Wannan gwamnatin makama masa. To, ina sauraron ku duka 'yan gwagwarmaya bisa kan réseaux sociaux. Abin da nake so 'yan uwana, saboda duka hanya ɗaya ce da ni da ku miki, mu ci gaba da ba da ƙarfi bisa kan jawo hankalin 'yan uwanmu waɗanda a yau an juya musu hankali, saboda daudar duniya ita ce kuɗi, daudar duniya ko su gallaza ma ƙasarsu a kashe 'yan uwansu. Wannan shine nake so mu 'yan gwagwarmaya mu ci gaba da yi. Wani babatu, wani zancen da bai kai bai ka ba, ana zargi na banza dohi, mu tsaida shi. Tunda Allah ya ba mu hanyar muna magana a yau ana saurare. Kafin in rufe, na rantse da Allah, ni kamar na sha gaya muku, ban yi tsammani ba a rayuwata a yau bayan na yi ritaya ta magana, na yi ritaya kwata-kwata, na ce ni ba na ƙara magana ba. Muhammadu Isuhu ya zo, Bazoum ya zo, na ce ni ba na magana, ba na ma kowa magana. Yau sai gani safiya ta waye ina ma cani, ina na ina magana bisa kan wannan mulki. Kun yi tsammani na san CNSP, CNSP, CNSP. Ai abin da na gani ana yi shine yasa a yau na komo na ce duk da rita duk da tsuhana zan yi amfani da kalmomina da kuma darajar da ku kuka bani ƴan uwana ƴan Nijar. Allah saka da alheri. Da shi nake nan ina amfani. Amma wannan bawan Allah mu kama masa, mu ci gaba da goyon bayansa saboda musamman wannan kalmar da yake faɗi.
Ɗoka ma alkawali 'yan ƙasarmu, mun ka ɗoka ma alkawali, mun ce radda mun ka ci amanar ƙasarmu da 'yan ƙasarmu, Allah ya yi musu sakamako.
Shikenan.
Mun san mu abinda kaji wani yana gai yayi ta gai. Mu Allah mun ka ce, tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba. Kenan ba ta yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas ba ne, tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako.
Insha Allah.
Kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gai.
Kwarai kuwa.
To.
Kwarai kuwa.
Jama'a, mun kawo ƙarshen shirin kenan na filin Mu Lura Mu Gane. Filin Mu Lura Mu Gane wanda Muhammad Ataka ke gabatar da shi kowace safiyar Subdu a bisa Hausar mu TV, Al'umma TV da kuma Sahara FM. Allah Ubangiji Madaukakin Sarki mai kowa mai komi ya sake sada ni da ku a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Ina fatar shirin ya gamsar da ku. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri da kuka ɗauki lokaci kuna biye da ni sau da kafa. Wassalam.